Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa jam'iyyar PDP za ta yi taron majalisar zartaswa ta ƙasa karo na biyu a nan shekarar 2024. Gwamnan Katsina ya kira da rungumi samar da wuraren kiwo a matsayin hanya mai ɗorewa. Ƙungiyar EU ta ƙara kuɗin visa ga 'yan Afirka zuwa Euro 90. Ƙasar Amurka ta yi kira ga kwamitin sulhun da ya kaɗa ƙuri'a kan goyon bayan shirin tsagaita wuta a Gaza. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 4 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 10 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Jam'iyyar PDP ta bayyana ranar Alhamis 26 ga watan Satumba a matsayin ranar da za ta gudanar da taron majalisar zartaswa ta ƙasa karo na biyu a shekarar 2024. Idan za a iya tunawa, a taron farko da hukumar zaɓe ta gudana a ranar 18 ga watan Afrilu, batutuwan da suka hada da makomar muƙaddashin shugaban jam'iyya na ƙasa, Ambasada Iliya Damagum, an daga shi ne zuwa taron majalisar za a sake gudanarwa a mazaɓar jihar Enugu ta Kudu saboda dalilai na tsaro. Kwamishinan zaɓe na INEC a jihar, Dr. Chukwuemeka Chukwu, da yake zantawa da manema labarai a ranar Lahadi a Enugu, ya ce an soke zaɓen da aka ɗage a farkon makon da ya gabata saboda dalilai na tsaro. Chukwuemeka ya bayyana cewa sake zaɓen wanda aka tsayar bayan kammala zaman da masu ruwa da tsaki suka yi a ranar 8 ga watan Yuni, za a ci gaba da jira har ranar da hukumar zaɓen za ta sanar. Wannan dai shine karo na uku da INEC ɗin ta yi yunkurin gudanar da wannan zaɓe. Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa Shehu Gaban ya buƙaci gwamnatin tarayya da kada ta biya ma'aikatan gwamnati ƙasa da naira 100,000 idan har da gaske tana son talakawa su sha iska. Gaban ya yi wannan roƙo ne a lokacin da aka nuna shi a matsayin baƙo a shirin siyasar yau na gidan talabijin na ƙasa ranar Lahadi. Wannan da ya ci gaban ya zo ne mako guda bayan da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan da ƙungiyar 'yan kasuwa ta tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasar nan, domin nema a ƙara wa ma'aikata albashi mafi ƙaranci da kuma sauya farashin wutar lantarki da aka yi a baya-bayan nan. Sai dai Gaban ya rage cewa gwamnati za ta yi wa kanta abin da ya dace ta hanyar daidaita albashin da ya haura 100,000 domin gudun kada ma'aikatan gwamnati su yi watsi da wannan tsari. Yayin da ake ci gaba da fama da matsalar rashin tsaro da kalubalen noma, gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya yi kira da a rungumi samar da wuraren kiwo a matsayin hanya mai ɗorewa da kuma samun moriya kan batun matsalar kiwo a yankin. Idan ba a manta ba, ƙudurin dokar da ke neman hana kiwo a fili da kuma a kafa wuraren kiwo a ƙasar nan ya tsallake karatu na biyu a majalisar da ta bayan da yawancin sanatoci suka goyi baya lokacin da shugaban majalisa Godswill Akpabio ya sanya ƙuri'a. Da yake jawabi yayin wata hira da aka yi da shi a wani shirin gidan talabijin na ƙasa a ranar Lahadi, gwamnan ya jaddada alfanun kiwo domin samun riba da kuma tsaro. Radda ya jaddada muhimmancin sauyi, yana ba da shawarwari domin wayar da kan jama'a na ƙarfafawa mutane su rungumi ayyukan kiwo a ƙasar nan. Sojojin ƙasar nan sun yi nasarar daƙile wani yunkurin yin garkuwa da wasu da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne akan titin Ughelli Patani mai zarar kilomita 46 a Delta a ranar Lahadi. A wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X a ranar Lahadi, rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta da suka amsa kiran gaggawa sun yi nasarar ceto fasinjoji da aka yi garkuwa da su yayin da suke tafiya a cikin wata motar safa. Kazalika, sojojin da suka samu wannan kira sun yi gaggawar tunkarar 'yan ta'addan waɗanda ke ɗauke da muggan makamai. A cewar sanarwa, an yi musayar wuta, lamarin da ya tilasta wa 'yan ta'adda barin waɗanda suka yi garkuwa da su suka gudu cikin daji. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC ta samu hukuncin ɗaure kan wani ƙadri a yanke ma'aikacin hukumar shige da fice ta Najeriya bisa laifin damfarar fasfo ɗin tafiya. Sanarwar da kakakin hukumar, daraktan wayar da kan jama'a da ilimi Demola Bakare, a ranar Litinin ya ce hukumar ta gurfanar da wanda ake tuhuma ne a gaban mai shari'a Judy Omebazi na babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayya bisa tuhume-tuhume har guda huɗu. Bayar da cin hanci da rashawa da zamba da ya saba da tanadin da ake tanada la'akari da laifukan da ya aikata. A ya yayin shari'ar ya jagoranci shaidun da ke gaban kotu kan yadda Adeyinka ya damfari Obi Ojiafa bisa zargin cewa yana daidaita fasfo na ƙasa da ƙasa.
Bayan haka wanda aka azabtar ya kai ƙarar ICPC, wanda ya kai ga bincike tare da gurfanar da wanda ake zargi a gaban kuliya. To nan kuwa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta Annati ta musanta cin zarafi ko kuma cin mutuncin wasu mutane da aka kama a ranar Asabar da ta gabata a garin Akure na jihar Ondo. Idan dai ba manta ba, jami'an hukumar sun gudanar da wani samame lokaci guda a Akure bisa ga sai hancin bayanan sirri, wanda ya kai ga kama wanda ake zargi da damfara. A wata sanarwa da shugaban sashen yada labarai na hukumar FCC Dele Oyewale ya fitar, ya buƙaci jama'a da su yi watsi da wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda aka nuna ana zane mata guda biyu. Hukumar ta ci gaba da cewa za ta miƙa bidiyon ga binciken kwakwab domin tabbatar da cewa an bi musu haƙƙinsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Nkiruka Madueke a matsayin babban darakta kuma babban jami'in gudanarwa na cibiyar kula da sauyin yanayi ta ƙasa. Mai taimakawa shugaban ƙasa Ajuri Ngelale shi ne ya sanar da naɗin nasa a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi a Abuja. Ya ce naɗin ya biyo bayan ƙudurin shugaban ƙasar na ganin cewa an tabbatar da aniyar Najeriya ta inganta magamashi da kuma masana'antu. Ngelale ya ce hakan ya ƙara wa masu zuba jari ƙwarin gwiwa tare da buɗe ƙimar tattalin arziki mai ɗorewa ta hanyar amfani da kuɗaɗen inganta yanayi daban-daban. Ya ce shugaban ya kuma amince da cewa uwar gida Madueke mai shekaru 39 za ta yi aiki ne a matsayin shugabar kwamitin kula da harkokin kasuwanci ta ƙasa. Haka zalika shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Ibrahim Shelank a matsayin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan kuɗaɗen tafiyar da shirin sauyin yanayi da masu ruwa da tsakiya ofishin shugaban ƙasa. Shelank mai shekaru 40 ya samu goyon bayan sakatariyar majalisar kan sauyin yanayi domin daidaita dukkanin harkokin kuɗi da masu ruwa da tsaki masu ba da gudumawar su. Har ila yau zai yi aiki a matsayin sakataren kwamitin gwamnatocin ƙasa da ƙasa kan shirin kunna kasuwar carbon. Ya ta yi watsi da shawarar da shugaban Amurka Joe Biden ya yi na tsagaita wutar rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Ministan harkokin wajen ƙasar Ambasada Yusuf Tuggar a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata ta hannun mai taimaka masa kan harkokin yada labarai, Alkasim Abdulkadir, ya kuma yi kira da a ɗauki matakin gaggawa a duniya domin daƙile yawaitar munanan tashe-tashen hankula da ke yi wa waɗanda ba 'yan tawaye ba a rikicin Isra'ila da kuma Falasɗinu. A cewar sanarwar shawarwarin tsagaita wuta na Biden, ya kamata shugabannin ƙasashen duniya da ɗaukacin al'ummar duniya su amince da shi domin ƙara ƙaimi wajen ganin an magance rikicin a cikin gaggawa. Ya ce Najeriya ta yi imanin cewa shirin na Biden shine hanya mafi dacewa ga dukkanin ɓangarori kuma zai iya hana sake aukuwar mummunan mutuwar mutane na ranar 8 ga watan Yuni sama da mutane 200 a sansanin 'yan gudun hijira da ke Nusairat. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku ta shafukan na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta sanar a ranar Lahadi ta buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kaɗa ƙuri'a kan daftarin ƙudurin da ya amince da shirin tsagaita buɗe wuta nan take tare da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su tsakanin Isra'ila da Hamas. Kakakin tawagar Amurka Nata Evans ya ce yau ne ake shirin kaɗa wannan ƙuri'a, amma har yanzu Koriya ta Kudu bata tabbatar da zaɓen ba, wanda ke riƙe da shugabancin kwamitin sulhu na watan Yuni. Ƙasar Amurka dai, wacce ke zama ƙawa ga Isra'ila, ta sha suka sosai kan yadda ta toshe wasu daftarin ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman tsagaita buɗe wuta a can Gaza.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fagen na kasuwanci kuwa, ƙungiyar EU ta ƙara kuɗaɗen biza daga gobe Talata. Dangane da ƙididdigar biza ta Schengen da aka fitar a ƙasashen makon da ya gabata, 'yan Afirka za su biya euro 90 maimakon euro 80 da suke biya domin takardar tasu ta biza. Wato dai an samu euro miliyan 3.4 daga takardun izinin shiga ƙasar Schengen da 'yan Najeriya suka yi ba da daɗewa ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To fagen na wasanni, Everton na tattaunawa domin sayan Ahmad Broja daga Chelsea.
Yayin da Wolves kuma ta amince da ɗaukar Roger Gomes daga Braga. Arsenal dai na neman Douglas Luiz. Everton na tattaunawa domin sayan Armando Broja daga Chelsea, yayin da ita kuma Wolves ɗin ta amince da cewa za ta ɗauki ɗan wasan a kaka mai zuwa. Hamas dai mai shekaru 22 daga Chelsea akan fan miliyan 30, yayin da Wolves ta amince da cinikin ɗan wasan Portugal mai shekara 20 a duniya. To nan kuwa manyan ƙungiyoyin gasar Premier, Arsenal ta yi watsi da sha'awar ta siyan dan wasan Najeriya nan Victor Osimhen saboda farashinsa na euro miliyan 130, a yayin da ake ta raɗe raɗin musayar 'yan wasa. Shugaban Napoli Arthur Liraz ya ce ana sa ran Osimhen zai ɗauki lokaci kan aikinsa tare da ƙungiyarsa a wannan bazarar bayan shekaru 4 masu nasara a ɓangaren Serie A. Wata dai sun yi fafutuka sosai domin ci gaba da riƙe gwarzonsu ɗan Afirka, kuma sun amince da sabon kwantaraji da tauraron su a watan Disambar da ya gabata, amma wa'adinsu ya ƙare kawai a bazarar shekarar 2026.
Sai kuma hasashen masana yanayi. Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 10 ga watan Yuni na shekarar 2014, wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun mamaye ƙauyuka guda biyu a Borno, inda suka kashe akalla mutane biyar tare da kwashe kayan abinci da kuma dabbobi. A kuma rana irin ta yau, 10 ga watan Yunin 1980, Nelson Mandela, shugaban jam'iyyar ANC da ke ɗaure a gidan yari, ya bayyana wa jama'a wata sanarwa daga wata wasiƙa da Nelson Mandela ya rubuta kuma aka fitar da ita daga gidan yarin a asirce. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa jam'iyyar PDP za ta yi taron majalisar zartaswa ta ƙasa a karo na biyu a shekarar 2024. Gwamnan Katsina ya yi